Bismillahirrahmanirrahim. Matana kashi na 36. Shi ma bai ci gaba da abin da yake ba, ya yi hugging ɗinta kawai. Ya daɗe yana jiran rana irin ta yau, amma me yasa za ta tsayar da shi? Or is not she ready to accept him? Ajiyar zuciya ya sauke don ba shi da amsa. Sai kusan 9 p.m. sannan Ammar ya tashe ta ta wuce bedroom. Fita ya yi daga ɗakin sai da ya kullo ko ina sannan ya tafi ɗakinsa. Daga nan kicin ya nufa ya haɗa ruwan tea ya sha da bread, sannan ya nufi ɗakin Zara. Ya san idan ya tafi ɗakinsa Zara ba za ta biyo shi ba, kamar yadda Bilkisu take sometimes. A kan sallaya ya ganta har ta fara bacci. "Zara, tashi ki hau gado." Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta sannan ta miƙe tana cire hijabin jikinta. Ta hau kan gado. Shi ya ɗauke abin sallar. Gadon Haidar ya dawo da shi ƙasa bayan ya ciro blanket guda biyu na shimfiɗa a ƙasan tiles ɗin. "Me yasa za ka sauke min yaro?" Ya ji ta faɗa a kasalance. "Kin fi kowa sani, Zara. Insha Allah gobe zan siyo masa crib ki dinga saka shi a ciki." Bata ce komai ba ta ja duvet. A gabanta ya kwanta yana buɗe duvet ɗin tare da kafe fuskarta da idanu. "Zara," ya kira ta da sigar magiya. Bata kula shi ba don bata so yayi distracting baccinta. Hannunsa ya ɗora akan cikinta ya shafo a hankali yana kallon fuskarta. Kasancewar bata kula shi ba ya bashi daman ci gabawa. Within some minutes Ammar loses his control. Raw and hot romance yake yi wa Zara. Tun bata feeling any sensation har jikinta ya fara ɗaukar saƙonnin da Ammar yake aika mata. He left her with nothing sai da ya rufe ta da shi. Zuwa na ɗan lokaci Ammar feels like he can do anything. Runtse idanunsa yana jin gabansa ya faɗuwa sosai. He tried so many times amma the pain is not giving any sensation. Rungume ta yi yana sauke numfashi mai ƙarfi. Hawaye Zara ta fara yi tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. Ya kai ta matakin da ta kasa jure condition ɗin da take ciki. Ji take if nothing happen she can die. Shi kanshi ya lura da halin da take ciki. Kansa ya ji ya fara ciwo, he never experiences such kind of thing before. Numfashi ya sauke yana buɗe idanuwansa akan Zara. Ba shi da choice sai dai ya ci gaba da trying. He just can't believe this is happening. Duk trying ɗin da ya yi bai yi aiki ba. Sai ƙara taɓo Zara kawai yake yi. Ta yaya zai yiwu a ce iya wajen ne baya jin sensation? Daga lower abdomen sa zuwa ƙarshen long bones ɗinsa. "I'm sorry, Zara," ya faɗa yana rungume ta sosai. Kuka ta fashe da shi tana riƙe jikin shi. Jikinta na rawa kamar wata mai jin sanyi. Da ƙyar Ammar ya samu ya yi calming ɗinta. Har asuba Ammar kasa bacci ya yi saboda tunanin condition ɗinsa. Sam bai taɓa fuskantar wani abu makamancin haka ba. Kiran sallah asuba da aka yi ne ya saka ya bar gadon ya nufi ɗakinsa. After like 30 minutes ya dawo ɗakin Zara. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ya ce, "Zara, lokacin sallah ya yi." Tana jin sa amma ta yi shiru. Even though jiya she is not on her senses, but tana recalling wasu abubuwa. Lokacin ƙurewa 6 ta kusa. "Okay," ta amsa a hankali. Fita yi daga bedroom ɗin ya koma falo. Wanka ta yi sannan ta ɗauro alwala ta yi sallah. Komawa ta yi ta kwanta tana rufe idanuwanta don bacci take ji. Sai 7:30 ta tashi, hakan ma baccin bai ishe ta ba. Shirin makaranta ta yi sannan ta shirya ɗanta. Saƙon Ammar ta karanta a waya. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗaukar Haidar sannan ta fito. A falo ta ga Bilkisu tana breakfast. "Barka da safiya," cewar Zara ba tare da ta tsaya ba. Bokoko sun makaranta za ta gagare ki wallahi. Ita dai Zara bata ce komai ba ta fice don ta san babu wanda ya isa a cikin su ya tsayar mata da karatunta. Ammar kuwa cike da damuwa ya kammala yi wa likitan bayani yana jiran ya ji mai zai ce. "To Dr. Ammar, ba zan iya cewa komai ba a condition ɗinka. Ka ga har haihuwa ka taɓa yi, suddenly abin ya faru jiya, kuma baka taɓa experiencing rashin ƙarfi a da ba ko?" "Yes," ya bashi amsa. "Akwai tests za ka yi da kuma x-ray, idan da akwai abu matsala duk za mu gani. If possible ka je ka yi yau saboda matsalar nan babba ce. Ka sani ba sai na faɗa maka ba." "Na sani, doctor. Insha Allah anjima za ka gani. Na gode." Handshake suka yi sannan Ammar ya bar office ɗin. Kafin yamma ya yi duk abin da zai yi, a nutse ya zauna ya duba duk wani sakamakon da aka bashi. Komai ya nuna normal, ba matsala. Amma ya aka yi hakan ta faru? Ajiye sakamakon ya yi a mota da niyyar gobe zai koma wani asibitin a yi masa wani. But first zai fara kaiwa dokta ɗin da ya gan shi ɗazu ya gani, tunda abin wancan dokta ɗin ya karanta kenan.
Ya ɗan jima a cikin mota yana tunanin yadda zai yi confronting ɗin Zara. Da ƙarshe dai dole ya fito yana shiga cikin falo. Zara na kicin tana girki don yau ba ta dawo da wuri ba. Sun tsaya group discussion. Ganin kicin ɗin nata a buɗe ya saka shi nufar kicin ɗin. Bayan ya ajiye jakar hannunsa a kan kujera. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon Zara. Bata yarda ta jiyo ba, ta ci gaba da aikinta cikin nutsuwa. Ajiyar zuciya ya sauke don ya gane avoiding eye contact take yi da shi. Ƙara shigowa yana ɗan gathering ɗin courage ɗin da ya rage masa ya ce, "Ya school ɗin?" "Lafiya lau, sannu da dawowa." Bai amsa ba sai ƙarasa inda take. Yana karɓar wuƙar hannunta ya ce, "Bari na taya ki. Me zan yanka? Yanzu fa ka dawo, ka je ka huta, na kusa kammalawa." Ta faɗa ba tare ta kalle shi ba. Hugging ɗin ta yi backward yana sauke numfashi a hankali. Kamar mai raɗa ya ce, "Forgive me, Zara." Zara ji ta yi kamar ta ruga da gudu. Ita sam ba ta son ana dawo da hannun agogo baya. "Are you angry?" Ya sake faɗa yana kallon ta. "Ammar, dan Allah ka bari, me yasa kake son dawo da abin da ya wuce? Please leave." Ta faɗa ɗan zafafe. "Na san fushi kike yi, but I'm not at fault, Zara. Ban san me yasa ni ba all of a sudden. Ni na san am dan Allah ya wuce." Ta faɗa tana dakatar da shi tare da ƙoƙarin ƙwace jikinta. Sakinta yana sauke ajiyar zuciya a hankali. Fita ya barta da jin tsakin da bata san dalilin yinsa ba. Bayan ta kammala girkinta ta zuba masa a plate, ta haɗa komai a tire ta fito. Bilkisu ta gani a falo tana kallo, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya har ta kusa isa door ɗin ta ji Bilkisu ta ce, "An sha amarci," sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Zara bata kula ta ba ta wuce ɗakinta. Bata tarar da Ammar a ciki ba, sake fitowa ta yi ta shiga bedroom ɗinsa. Yana kwance har ya sauya kaya zuwa jallabiya. "Ga abinci," ta furta tana ajiye tray ɗin a ƙasar rug. "Okay, na gode." Kai kawai ta gyaɗa tana fita abinta. Bayan isha'i tana zaune tana karatu saboda nan da one week za su fara second semester, second year examination ɗinsu. Shigowar Ammar ya saka ta kalli ƙofar ɗakin. Shafa kansa yana ƙarasowa inda take ya zauna. Calmly ya ce, "Gobe idan kin dawo daga school za mu je gidanmu ki gaida mami." Gaban Zara ne ya faɗi, shi kanshi ya lura da sauyin yanayinta. Hannunta ya riƙo yana ɗan murza a hankali ya ce, "Don't be afraid mana. Mami na fa na ce, ba Anti Sadiya ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Seriously, I'm afraid of what might happen." "Babu abin da zai faru. Ba daɗewa za mu yi ba, sai bayan isha'i ma za mu je. Kin ga ba zancen daɗewa." Kai kawai ta gyaɗa masa, murmushi yana faɗin, "Good girl. Next tomorrow idan Allah ya kai mu sai mu je gidan Hajiya Babba." Tom ta amsa tana mai zame hannunta daga cikin nashi. "Exam za ku fara ne? Today na ga kina da nacin karatu, amma this is different." "Eh, shi za mu fara." Kai ya gyaɗa yana karɓar handouts ɗin hannunta ya fara duba. Bayan ya kammala duba ya shiga yi mata bayani. Hakan ba ƙaramin taimaka mata yi ba don dama ba wani gane pharmacology take sosai ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara ɗauka don sosai Ammar ya san simplest way da zai koyar da mutum ya gane. Around 11 p.m. suka kammala, sai hamma take don ita bata taɓa ɗaukar wannan awannin tana karatu ba. "Yanzu faɗa min, idan kika yi graduation za ki ci gaba?" "A'a, ba zan iya ba, na gaji kuma." Murmushi ya kaɗan yana ɗorawa da faɗin, "Ina ganin idan kika ci gaba zai fi, sai ki yi digiri ki zaɓi course ɗin da za ki karanta. Kin ga idan kika yi zurfi sosai sai ki nemi lecturing, is better akan aikin asibiti." A hankali ta gyaɗa masa kai amma sam bata ɗauki abin da ya faɗa ba. "Good night," ta faɗa tana barin sa a wajen. Ammar bai kwanta ba sai 12 a.m., ko yunƙurin taɓa Zara bai yi ba. 'Cause now he's even afraid. A sanyaye Zara ta zauna a gaban madubi tana kallon kanta. Ita kanta ta san ta yi kyau amma sam ba ta ga alfanun wannan kwalliyar ba, banda rigima irin ta Ammar. Ajiyar zuciya ta sauke tana gyara siririyar sarƙar da ke wuyanta. Oily perfume ta fesa a jikinta sannan ta shafa collector a fatarta. Medium belt ta yafa tana saka flat shoe. A falonta ta tarar da Ammar yana riƙe da Haidar. Ƙamshin turaren da ta saka ya sanar da shi zuwanta. Dagowa yayi yana kafe ta da idanu kamar yau ɗin ya fara ganin ta. A yadda ya santa ita ɗin ba mace bace mai son yin kwalliya. Shi yasa a duk lokacin da take yi yake ganin ta yi wani bala'in kyau na daban. "Kin yi kyau, Wifi," ya faɗa yana sakar mata murmushi. "Na gode," ta faɗa tana sunkuyar da kanta. Tasowa yana gyara rigar jikinsa sannan ya yi gaba, ta biyo shi a baya. A falo ta zauna ya shiga ɗaki kiran Bilkisu. Ta kai 15 minutes a zaune ba su fito ba. Sosai abin ya bata haushi, tana shirin komawa ɗaki suka fito. Bilkisu ta sha kyau abinta a cikin jalbab grey, sai wani ƙamshin mai daɗin shaƙa take zubawa. "Amarya," ta faɗa tana kallon Zara tare da sakin wani murmushi.
Ko uffan Zara bata ce da ita ba, ta hanyar waje. Back seat ta shiga abinta, bata zafafa ba. Bilkisu na ƙoƙarin shiga front seat, amma yayi saurin dakatar da ita da faɗin, "Koma baya. Zaki iya barin Raihan a gaba." "Kamar ya? Ni fa na fi son zaman gaba gaskiya." Bai ce mata komai ba, ya shiga mazauninsa. Murje ido dai ta buɗe front seat ta yi zamanta tare da yaronta. Silent journey suka yi har zuwa gidan su Ammar. Tun kafin ya kashe motar Bilkisu ta fita tare da ɗanta. Ita dai Zara abin da faɗuwar gaba babu abin da ke ɗawainiya da ita. "Fito mana," muryar Ammar ta dawo da ita daga duniyar tunani. Kallon ƙofar ya buɗe ta yi, sannan ta fito a hankali tana haɗiyar yawu da ƙyar. Hannunsa ya riƙo, ganin duk a tsorace take, kusa da kunnenta ya matso yana faɗin, "Stay calm Zara, babu abin da zai faru insha Allah." Kai ta daƙya masa domin bakinta ya mata nauyin da zai iya furta ko da kalma ɗaya ne. Hannun shi cikin nata suka shiga falon gidan. Ko da wasa Zara bata yadda ta ɗago ba. "Zauna ina zuwa," cewar Ammar yana nuna mata kan kujera. Zama ta yi tana jin numfashi, ta sauke shi a hankali. Idanu kawai ta zuba wa Haidar da ke ta bacci abinsa. "Ashe da ‘yar gaban goshi kuke," ta ji muryar wata mashashiya ta faɗa tana sakin dariya ƙasa-ƙasa. Ta gaban goshi idan ta wuce Bilkisu, ai sai ta dawo ta bayan goshi, wato ƙeya. Wata muryar daban ta kuma faɗa, sai kuma ta ji sun kwashe da dariya har da Bilkisu. "Ato uwar gida ran gida, idan babu ni babu gida, ai ba yadda aka iya da ni, ko ba aure tsakaninmu akwai Raihan, ko ba Raihan akwai blood relation. Kin ga kuwa na kanainaye shi ta ko ina." Amma wasu fa dariya suka kuma kwashewa da ita har da tafawa. Sam Zara bata kalle su ba, ballantana su saka ran ma za ta tanka. Inda take suka ƙaraso, Maryam na kallon ta ta ɗan kwaɓe baki. Ta ce, "A sha ta haihu ko dai da cikin ta zo?" Dariya suka kuma kwashewa da ita gaba ɗaya. Irin dariyan nan mai cin rai. To waye sani? Ga dai jariri nan da alama ba zai wuce wata 4 ko 3 ba. Oh God, mun manta ashe busy ce. Agola aka kawo wa yaya. Cewar Fatima tana kwashewa da dariya. Dagowa Zara ta yi ta kalle su. Dukansu ba su da wani girma, dan idan ma za su girmi Saude to da kaɗan ne. Har za ta yi magana sai da ga Mami da Ammar. Da sauri su Maryam suka tashi daga inda take. Zara na ganin Mami ta zauna ta sako daga kan kujera. Tana sunkuyar da kanta ta ce, "Mami, ina yini?" "Lafiya," Mami ta amsa, babu wani irin welcoming ɗin nan a muryarta. Shiru Zara ta yi tana jin wani abu ya tokare ta. Ammaru ya ce, "Kina zuwa makaranta?" Mami ta faɗa tana kallon Zara da kanta ke ƙasa. "Eh Mami," Zara ta amsa tana jin gabanta na faɗuwa. "To Zara'u, gaskiya a family mu mace ba ta ci gaba da karatu in dai aka aure ta. Ko aiki take haƙura za ta yi. Kin ga dai zaman aure ya kawo ki, ba zai yiwu kina da aure kina gantala a titi kullum ba. Baki ga Bilki ba? Tun sakandare ta ajiye makaranta saboda aure. Ke ma haka zaki yi haƙuri, kin ji ko?" Cikin ƙarfin hali Zara ta ce, "To yawwa, saboda hakan ya fi asiri a rufe. Da a ce dai biki yi aure ba kina gidan iyayenki, zaki yi karatunki ki gama ki samu aiki saboda ki tallafa musu. Amma a nan kuwa babu wanda zaki tallafawa da karatunki, dan babu abin da zaki rasa a gidanki." Daga haka Mami ta tashi ta bar su a falon. Da sauri Ammar ya bi bayan ta, ko da wasa Mami bata taɓa yi masa zancen nan ba. Aure shine darajar mace ba karatu ba, tunda Allah ya sa an zo gidan hutu ba shikenan ba. Dama fa saboda a samu 'yan kuɗaɗe shi yasa ake karatun. Yanzu kuwa an samu har wanda za a dinga ɗiba ana kai wa inna. Ɗagowa Zara ta yi tana kallon Fatima, ranta a matuƙar ɓace. Ta ce, "Duk rashin kunyarki ya dinga tsayawa iya kaina, kin ji ko?" A hayye Bilki, wato ki ce har an fara kilewa. Ana iya mai da martani, cewar Fatima tana dariya. Ke taso mu koma ɗaki, ina da maganar da za mu yi, amma sai ranar sauka tukun za mu bayyanar da abin. Cewar Bilkisu tana jan hannun Fatima. Tashi suka yi suka wuce ɗaki su uku. Ita ma Zara fita ta yi a ɗakin, zuciyarta na yi mata nauyi. Kuka take son yi amma ta kasa, sai tari kawai take yi, ga wani matsanancin ciwon kai da ya kama ta lokaci ɗaya. Dishi-dishi ta fara gani, kamar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta dinga nanatawa. Ta san blood pressure ɗinta zai iya hawa. Tun ba yau ba ta fara jin alamun haka. Mota ta buɗe ta shiga tana kwanciya a backseat. A wannan yanayin Ammar da ya fito neman ta ya same ta. Har da ya ɗauke don sai kuka yake. Zara ya kira ta yana shafa goshinta. Tsinkakken ruwan hancin ta ya fara fitarwa, a mugun kasala ta ce, "Mu je gida." "Okay, bari na kira Bilkisu." Daga haka ya koma cikin gida. Tare da Bilkisu suka dawo. Irin da gasken nan take faɗin, "Me ya same ki Zara?" Babu wanda ya kula ta a cikin su. Asibiti ya wuce da ita kasancewar she is conscious. Ita ta shiga wajen ganin likita, shi kuma Ammar yana ta fama da Haidar da ke kuka. Drugs ya rubuta mata ya kuma gargaɗe ta da barin abu a ranta. Sai da suka siyi drugs ɗin sannan suka wuce gida. Kusan kwanan zaune suka yi saboda sam Zara ta kasa Rintsawa kwata-kwata. Rabonta da shiga irin wannan yanayin tun lokacin da aka raba ta da Ammar. Tana kwance jikin Ammar yana yi mata addu'a. Bayan ya kammala, ya kalli agogon ɗakin, to 3 a.m. Numfashi ya sauke a hankali yana shafa kanta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Kin san condition ɗinki kuma kina saka abu a ranki. Tun lokacin da muka yi aure na san akwai abin da ke damunki. Ni fa mijinki ne. Idan baki sanar da ni damuwarki ba, wa zaki sanarwa? Dan Allah Ammar, ka ce wa mami ta yi haƙuri, wallahi ba zan iya barin karatuna ba." "Na sani Zara, kuma ni ma ba zan so ki bari ba. Zaki ci gaba da zuwa school insha Allah, amma ina so ki daina yawan tunani, kin ji ko?" "Okay," ta amsa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.